Baba Iro, wallahi na kira ne in ba da haƙuri dangane da abin da ya faru. Ita ma Ramma a ba ta haƙuri. Kuma garin nan ba kusa ba ne ballantana a ce in taso zo don mai biko. Saboda ba zan iya barin shashashen yaron nan a gida shi kaɗai babu kowa ba. Sai ya mun taɓargazar da ya saba. Wallahi Baba Iro, eh gaskiya ne na gaji da zaman gorontaka din, amma dama na ɗan tsaya ne ɗan ta huce. Shi yasa ya ɗan yi jinkiri. Baba ai haƙuri. Kuma wannan abu da ya faru ni na yarda da laifina ne. Ba za a sake ba.
Dama abin da ka kira gaya min kenan. Da Allah ka cika da surutu.
Ha, Iro, Iro, kai. Ya ce ya kashe wayar. Ka Allah ya sarki mai ɗan karanta wurin kai. Na san ba yadda zai yi ba. Amma na san abin da zan yi.
Ai baba da ni da shi mu kulla a gidan nan. Da ni yake zancen. Bari ka ga in kulla mai wata manakisar. Yau ko wayan inna ta shiga. Hello, inna ina wuni?
Lafiya kalau Mudi.
Yawwa. Wato ɗazu muna shigowa cikin gidan nan ina bayan baba sai na mishi laɓe. Ina ji ya kira kawu Iro. Wallahi inna karki dawo. Ba ƙaunar ki yake da son zaman lafiya ba. Kada ki kuskura ki dawo gidan nan. Dan da kunne na ji ya cewa kawu Iro wai shu'umin sulki.
Yayana ɗin yake gaya wa haka zai gani.
Yakwa ina in ma ya matsa sai kin dawo to ki kafa mai sharaɗi. Ya yo tattaki daga birni zuwa ƙauye da ƙafa. In ya yi aminta zai yi hakan to a yi haka. Kuma wallahi in ya zo ko ruwan sha karki yadda.
Ko ruwan sha karkar a bani ko? Na ce ko ruwan sha kar a bani ko?
Amma dai ka ban wayata, babu ruwanka da wayata baba.
Lalle Mudi, kana so ka yi albarka? Auren ma'aifiyar ta kake so ka lallata?
To amma baba a fa gabana ka saki inna. Ka mata cin mutunci babu irin wannan wanda baka mata ba a gabana. Sa'an nan kuma ka bari ta fita babu magana da ban maka ba akan kai bikon inna kar ka bari ta bar gidan nan. Kuma ƙarya na yi ba da kunne na ji ka kira shi kawu Iro cewa munafikin sarki ba.
Sai ka je ka faɗa mata?
A to me yasa ka faɗa?
To shikenan, ba zan baka wannan wayar ba.
To amma baba, ai ka san in ka tafi da wannan wayar ni ka sa ni a duhu. Wallahi da ita nake haska ɗaki, dan Allah ka yi haƙuri.
To na riƙe wannan wayar, ba zan baka ba. Sai ka je ka mun bikonta da kanka. Ka kawo ta gidan nan sannan zan baka wannan wayar. In ba haka ba wannan wayan ka rabu da ita kenan har abada.
To amma dai baba, wannan abu in ka fai haka akwai to baba baba.
Malam Haladu, wannan ba abin dariya ba ne. Magana ce ta haƙiƙa wanda na zo ka bani shawara a kai.
Ai tun da ka ci maramma mutunci a idan Mudi, to ba za ka taɓa gane mishi ba. Mafita kawai ɗaya ce.
Wace irin mafita ce?
Yaron nan ka nema mar abokiyar zama ka aurar da shi. Idan ana so a gane tsuwar yaro, to a mishi aure.
Ai, Malam Haladu, kaman da wuya. Anya, idan aka wa Mudi aure, matar da zai aura fa za ta ga wauta fa iri-iri.
Alai Samani, ba na ganin haka. Domin ita mace duk gabanci na ta sai da ta biyar da shi ta nutsar da shi.
Ko?
Domin duk matar da aka ɗaura mishi aure da ita za ta nutsar da shi ya dawo hayyacinsa. To wannan shine mafitar da za ka yi.
To insha Allah wannan shawara ko an Allah ya da haka za a yi.
To Allah ya taimaka.
Na gode.
Yawa, ba da mu.
Mudi! Kai Mudi! Mudi!
Na'am baba.
Ina ta kiranka tun tuni kana ji na, sai da ka zo nan zaka amsa?
Haba baba, wai ni ya zan yi ne fi sabilillahi? Ka kira ni ina ɗaki, na fito daga ɗaki kan na ƙaraso nan na manta ban amsa ba. Yanzu na zo gaban ka na kira, sai faɗa kake ta mun. Kuma ba gashi baba ka ƙwace min waya. Dan Allah ni ka ban wayata, dan Allah ka sa ni a duhu yayi yawa wallahi baba.
Mudi, ai a cikin duhun zaka ci gaba da zama. Matuƙar kana so in baka wayan nan sai ka tafi ka je ka dawo mun da uwarka cikin gidan nan. In ba haka ba sai dai ka ta zama a duhu har abada.
To amma baba, ni na kore ta, kai fa kace ta tafi gida ka sake ta.
Kuma ka buɗe kunnenka da kyau ka ji, aure zan maka.
Aure kuma baba?
Ƙwarai da gaske.
Aure to baban ni ya za a yi kamun aure fi sabilillahi? Duk wani al'amari dai na ka ruguza mun rayuwa, aure ni na isa aure ne baba?
Har ka wuce ma.
A wallahi tallahi ni ban isa aure ba.
Kuma mun riga mun yanke hukunci ni da amini na, auren za a maka.
Wallahi baba baka isa ba, wallahi ba za ka mun aure ba. Allah wallahi tallahi ba za ka isa ba, wallahi baka isa ka mun aure ba.
To Shikenan.
Allah wallahi ban kai aure ba. Duk wani farin ciki na rayuwa ta sai ka nema ka ruguza. Wallahi baba baka isa ba. Allah wallahi baka isa ba.
Allah ya wadaran naka ya Shikenan.
Allah baka isa ba. A, baba wallahi ka dawo baba, magana aure baba. Yawwa, wallahi dama kai nake nema. To babban abin da zan faɗa maka, ka ɗauke idonka daga kaina. Baka gama kashe wutar gidanka ba, amma ka zo kana nema ka samun ido. Tun da auta mai ya ta mutu, ka gagara aure. Duk wacce ka aura saka kake, ba ka iya zaman aure da mace. Kam garin nan ba wanda ya kai ka zama zundume mai katon tuzuru. To wallahi ka shiga taitayinka. Yaro da ni tun ina ɗan ƙarami, ko ƙirgen dangi ban gama ba, amma ka matsa lalle sai na yi aure. Za ka ɗaura min nauyin da ba zan iya ɗauka ba. Kai dai Haladu mugun mutum ne.
Lalle Mudi kai ba ƙaramin markuya ba ne. Ni ba abokin babanka ba ne. Shine kake kama suna na ba wani girmamawa ba kinaya. To wallahi tallahi ka sani, idan ka zage ni ka zage ubanka dan cacan nan.
Ka kira baba na dan caca? Bayan ya tuba ya daina kuma kace mishi dan caca? To wallahi tallahi tunda baka da mutunci sai na yi ƙasa ƙasa da kai a wannan wajen. Wallahi ka ce kule, ka ce cas ka ga abin da zan maka. Ce kule, ce kule mana. Ka ce kule na ce, wallahi da ka ga yadda ake yi. Da sai na yi tumu tumu da kai a nan na baje ka kar wallahi. Aikin banza aikin wofi, kuma wallahi ka fita daga hanyata. Ka fita daga harkata yadda ka je ka kulla magana lalle sai babana ya aurar da ni ka je ka warware. Na faɗa maka.
Lakin ce kulan. In ce kula ga yaro ka karfa irin wannan ka zo kai ƙasa ƙasa ne ka ƙarasa ni. To ban ce kulan ba. Yaran yanzu ba ku da kunya. Abinda manya suke gaya muku ba na ce ka aure dan ka samu nutsuwa ba. Sha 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 kawai. Wai me yasa yaran zamanin nan ba su da kunya ne? Yaron nan wai daga na ba ubansa shawara. Mudi ta inda ya shiga ba ta inda ya fita ba, kacce kacce ba irin cin mutuncin da yaran nan bai mun ba. A matsayina na abokin ubansa, sunana ma ba linzami kawai kira yake yi.
Shi Mudin?
Ƙwarai da gaske.
Ai wannan yaron bai da mutunci ai.
Na ga alama.
Ai in kana so ka ga shedan ka kalli fuskar yaron nan shi ne.
Ka dubi yaron hada ta wance tak in ce take ƙasa ƙasa da na ki ce tak ɗin da na ce Allah ne sa abin da zai faru yanzu ya karya ni wallahi.
Ka samu mahaifinsa ka gaya mai?
Yanzu da nake so da ma ce bari in fara gaya ma in tafi na sai yana kasuwa gindin tsamiyar ce ɗiyan nan.
Ai wa yaran yanzu duk inda rashin mutunci ya kai sun kai. Kuma kai ma me na ba mahaifin shawara?
Wai na ganin ai ci gaban su ba nawa ba ne tunda shi amini na ne. Ai na ɗauka na sa shi hanya kamar na sa ɗan da na haifa a ciki na hanya.
Gaskiya ne.
To ka duba abin da ya biyo baya, cin mutunci da wulakanci.
Yadda aka yi Alhaji Sammani ne ya gaya wa ɗan.
Shi ne zai gaya mishi.
To Hakan ma bai dace ba.
zan je in same shi yanzu. To, duba mun dai hanya.
Amma dai yanzu ka hanzarta ka je ka samu baban ka gaya mai ga abin da ɗan naka sai ya maka.
To.
Wannan shine.
To shikenan. Bari in ƙarasa kasuwa na sai na gindin ce yayi. Zan same shi. Na gode.
Ga mutum da girma kamar wannan a ci yaro ƙarami ya tsaya yana ta zazzaginsa saboda Allah. Ya zazzage dattijan mutum kamar wannan kuma wai abokin mahaifinka ma.
Yawwa amma na tala. Dama gidanka zan yi ga alhamdulillah na hadda kai a hanya. Wani irin rashin mutunci ne da rashin sanin ya kamata. Daga taimako? Eh? Ka hana ni kuɗi na? To shine na yanke shawara mu je ka jingina mun da wayansu ɗakunan ka. Da hakan zai bani kwanciyar hankali in san kuɗi na suna nan. Yau kuɗi na shekara 19 da wata 6. Ban san ranar za ka bani kuɗin nan ba, ba ka ki bani. Mu je ka jingina mun da ɗakunan ka kawai. Shine kwanciyar hankali na.
Haba Alhaji Sammani, wace irin magana ce wannan kake faɗa? Sai ka ce ka sha giyar wake. Ka ce in je in jingirma da ɗakuna na akan wasu 'yan kuɗinka.
Ma na tare za ka kalli ido na ka ce kamar na sha giya, to bari in nuna maka aikin shan giya.
Ina ganin mutunci.
Ni ma ka bani kuɗi.
Ka sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Ka sake ni fa, ni ma fa zan shaƙe ka fa.
Ka shaƙe ni ma.
Allah Alhaji, Alhaji ka sake ni. Alhaji ka sake ni.
Haba, me haka dan Allah dan Annabi? Akan abun duniya, ku sama zuciyanku salama mana. Me haka?
Ka duba wannan mutumin saboda rashin mutunci dan na ce jinginan mun na gidansa sai ya ce wai na sha giya. Eh? Mijin ta ce kawai wannan mata take juya
Ni kake
Ya haƙuri, haƙuri, haƙuri.
Ƙarya nai?
A'a.
Wallahi zan doce bakinka wallahi ma haƙu.
A'a.
Wallahi akan iyali na wallahi sai inda
A sawa zuciya salama, a sawa zuciya salama, a sawa zuciya salama. Ku yi haƙuri
Ƙarya ne ba mijin ta ce bane.
Yanzu haka ma a kin. Yanzu haka ma a kin.
A ya haƙuri, ya haƙuri malam. Ku bari mana Alhaji da girman ku.
Ka saurari ka ga abin da zai biyo baya.
Alhaji, wannan ba abokin faɗan ka ba ne. Ku dinga haƙuri a rayuwa dan Allah dan Annabi.
To ka gaya mana bani kuɗi na. Na baka kwana 3 zan zo in karɓi kuɗi.
To zai baka, za a sai da za a sasanta. A'a, me haka? Zaman lafiya abu komai a duniya. Me haka? Da girman ku kuma ku da kuma yara faɗa. Ka yi haƙuri malam, zan zo in same ka a gida. Zan zo in same ka. Je ka, je ka, zan zo in same ka.
Dan ana bin ka bashi sai ya nemi ya ci kashi a kanka. Gara fa da ka nuna masa shayi da ruwa ake yin sa. Kuma ai bashi hanji ne, yana cikin kowa. Yau.
Wannan gaskiya ne.
Hakan ne.
Ba wani wanda ya isa ya ci mutuncin iyalina kuma ina numfashi in ƙyale shi.
Tabbas.
Ba zan bar shi ba.
A'a, haka kawai akan me?
Yawwa.
Kamun daidai wallahi.
Yanzu haka kiran nan ma da ake yi, ina jin shi ne ma ya dawo. Ba zan kuma fita in same shi ba sai na ɗauki itace a zaure don da shi zan rabke shi.
Na gode goga na tabawa uban Ladungo.
Wannan gaskiya Yayi.
Maza je ka ka same su. Kan me? Haka kawai?
Ai na zaci wannan ba gidajen ne ya zo. Da wallahi na doke shi da wannan itacen.
Kai dai wallahi malam ɗan tala. Na zo ne da maslaha. Abinda kuka yi kai da shi na zubaro da juna mutunci bai dace ba. Ta ya za a ce kuna faɗa da girman ku akan titi? Kuma musamman ma ce kai ka fara kai mushi duka? Bai ba.
Malam Halaru, duk wanda zai wulaƙanta mun iyali sai inda ƙarfi na ya tsaya.
Malam ɗan tala, na zo maka da shawara ne ta yadda zumuncin ku zai ɗore, kuma maganan bashin nan zaka rabu da shi cikin sauƙi. Kuma ka san duk inda aka je aka zo maganan bashin nan da yana kanka. Kuma ga takarda a rubuce ga shaidu. To kaga faɗa ba shine maslaha ba.
Gaskiya ne, na san da haka. Faɗa min shawarar yadda za a rabu da wannan bashin da yake kaina cikin sauƙi.
Yawwa. Yadda za a yi ka rabu da wannan bashin shine ka san duk garin nan babu wanda ya kai Alhaji Sammani kuɗi. Shi dai kawai mai tsumulmula ne, bai ci ba bai bari an ci ba. A madadin bashin nan da yake binka, me yasa ba za ka aura Mamudi yar Ladingo ba? Kaga za ta zauna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma maganan bashi an wuce gurin. Zumuncin ku kuma ku ci gaba da yi mai ɗorewa.
Ka zo da babbar magana. To yaya shi Alhaji Sammanin?
Alhaji Sammani wannan mai sauƙi ne. In dai ka yadda ka bar min al'amarin a hannuna, ni na san yadda za mu yi da shi.
To sai na ji daga gare ka.
To ba damuwa. Godiya nake.
Mudi! Mudi!
An baba. To baba, me zan sayo ma?
1500.
Yau za a yi ruwa da kankara. Abinda baba baka taba mun a gidan nan ba, tunda muke da kai baba baka taba mun alheri ba. Godiya nake baba.
Yanzu ma ba alheri na maka ba. Ka san amini na Malam Ɗantala?
Na san Malam Ɗantala, abokinka ba?
Yawa, to ina da ya Ladingo.
Wannan mara kunyan baba?
Ka je ka ganta.
To.
In ka ganta kun gama magana, ka ɗau wannan kuɗin ka bata.
To amma baba, ai dai na faɗa maka ba san haɗa alaƙa ta da yaran nan nake ba wallahi.
Ko baka san halaka, ita zaka aura.
Aure baba?
Ƙwarai da gaske.
Wai baba, ba mun yi maganar nan ba ne na ce maka ban isa auren nan ba? Haba baba. Wallahi baba, ni ban ka matsa da maganar auren nan sai in je in nemi ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam su shiga cikin al'amarin nan, don wallahi ni cutar da ni zaka.
To shikenan, da ba ta fi nuna fari, ka je ka yi hakan. Kaga sai a riƙa nuna ka kwararo kwaro a gari ga wanda ya kai ubansa ƙara. Kaga ci gaba kenan.
To amma baba, ni ba a min adalci Allah wallahi a nan gidan. Ni na ce maka ba na son wannan auren fi sabilillahi baba.
Ka je in ka gama ka bata, ka tabbatar ka bata fa. Dan shine kyautatawa.
To kuma dai baba, tsakani da Allah na ce maka dai ba na so.
Ka je kai abin da na gaya maka.
To amma dai baba, tsakani da Allah dai ai na faɗa maka dai, haba baba.
Oh. Ka haifi mutum baka haifi halinsa ba. Kai Mudi.
Kun san ni a duniya ba abin da na fi so kamar karanta takarda. Yasa na zo gurin ki zaki ga ina dan karanta takarda, ina dan kallon ki. Ni yanzu abin da yake damuna shine na ga mahaifinki baya so na saboda ya ga bani da mota kuma ya rena sana'ata. Amma babban abin da yake damuna a kaf garin nan, a ce a rasa wanda za a aura miki sai Mudi. Mutumin da ko hankali ma bai ishe shi ba.
Wallahi ni ma abin da yake dami na kenan, amma a ce kamar ni Ladin wai a ce Mudi za a ɗaura min fuska a turɓini kamar kashi.
Kar ki damu, zan yi rubutu a kai.
Wuce ciki! Wuce! Kai, ban hana ka zuwa nan ba. Ban hana. Albara guri baba. Ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Sai na yi ƙasa-ƙasa da kai. Tsaya wajen.
Ladingo, me ya faru? Kika shigo da kuka mai gida?
Ki ga yarinyar nan? Wai da yaron nan mai takarda take tsaya take hira a waje?
Ladingo.
Me ya ci wa kansa? Balle ma tsina na miki wani abun kirki. To bari in gaya miki ma, aure ne yake tunkaro ta, kuma da Mudi za a ɗaura wannan auren. Duk wani shirye-shirye da za a yi a gidan nan a samu a yi.
An gama, ranka shi.
Ni a wallahi baba, ni ban san me mai takarda ya maka ba, na nan sai duk ka tsatsane shi, na nan sai ni wallahi ba zan auri wani Mudi ba, ba gidaje da shi dolo da shi sa.
Ki yi haƙuri, kina ji na? Tsaya ki ji, ki kwantar da hankalinki. Babanki da ni ba za mu miki zaɓin da zai cutar da ke ba, kin ji? Mudi da kike gani, ke kike mai ganin dolo. Kina ji na? Amma idan kika auri Mudi za ki fi samun kwanciyar hankali fiye da duk waɗannan su mai takarda su waye waye.
Gaya mata.
Kina ji na? Ki kwantar da hankalinki. Ba za mu miki zaɓin da zai cutar da ke ba, kin ji? Kin ji? Yau.
Abu kaman a kife da ƙwarya ki ce wai shi zaki aura.
A yi haƙuri mai gida. Allah ya huci zuciya.
Sai ya hau dutse fa ya tsayin sa yake kaiwa.
A yi haƙuri mai gida.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa. Wallahi gaba ɗaya na gaji baba.
Ka dawo? To yau kai da matar da zaka aura, Ladingo.
Ai baba ce mun kai na je na ganta, kuma na je na ganta na dawo. Ina ma zuwa ƙofar gidan sai na same ta da mai takarda suna zance. Sai kuwa ga babanta Malam Ɗantala ya fito. Malam Ɗantala ya fito ran shi a ɓace, malam da ya ga mai takarda. Ya tasa shi a gaba kuwa suka fita. Ya taka rigan shi, shi Malam Ɗantala sau uku yana juyawa. Ai kuwa na sha dariya baba. Yana dawowa ita Ladingo tana hango shi, ita ma sai ta shiga gida a guje. To ganin abin da ya faru na ce to ba zan tsaya ba, ni ma ya fito ya same ni, shine na kama hanya na dawo gida.
Ina kuɗin da nace ka bata?
Kuɗi kuma baba? Ina zan bata kuɗi ana cikin wannan tashin hankalin? Ai a hanya ta ta dawowa baba, kawai sai na ga Tani Mai awara da ɗan sululu. Ɗan sululun nan ta baje shi da ya mai da yaji wani yana ci. Ai kuwa sai na yi fakin na matsa kusa. Na ce ta zuba min ɗan sululun 1000, awara kuma ta 400. Na gama awara ba za ta ishan ba, na ce a zuba na 700. Da ruwan ₦50. Kaga kuɗi sun kama 1750. Baba, da haka ta yadda ta ban aro, saboda da gani har kai an san ba biyan bashi muke a garin nan ba. So yanzu shine na ce bari na yi maza, saboda wallahi sai da na yi alkawari da ƙyar baba ta yadda akan cewa in je in yi maza in zo in karɓi 250 a wajenka na koma na cika mata kuɗinta. Don haka 250 ɗin da zo karɓa, baba.
A sai dai ka je ka nemo inda kake nemowa. Kuma kar ka manta, wannan yarinyar Ladin Gwada za ka aura, na kashe kuɗi masu ɗimbin yawa don ga cewa ka aure ta. Kuma ba gudu ba ja da baya.
Lokaci yayi ba sai na yi auren ba.
Ai ba neman yadda ka nake ba, umarni nake baka.
To yaro da ni yanzu.
So ko baka so sai an daura auren nan.
Yaro da ni baba, yanzu in an aura mun mace me na san zan da ita? Dan Allah baba a bari in riƙa. In na kai auren sai a yi baba. Amma yanzu in ka aura mun mace ya na san zan yi da ita? Haba baba.
Ai ka riga ka wuce aure, kamar an yi ne, ba gudu ba ja da baya.
A ni wallahi baba bai riƙa ba, tsakani da Allah baba, ni ba na son wannan auren. Kullum ina faɗa maka ba na son wannan auren, ba na son wannan auren. Sai ka ta mun maganan aure.
Dole sai ka yi wannan auren kuwa.
Umma, sannu da zuwa.
Sannu mu.
Ina wuni? Ina gajiya. Yawwa. Alhamdulillah, ya aka baro su baba? To sannu da zuwa. Yawwa.
Lallai na fahimci za ka iya riƙe Ladungo yadda ya kamata.
Allah sarki umma.
Irin ku mata suke so Mudi. Duk macen da ta samu irin ka ta huta.
Allah sarki.
Don haka Ladungo ki wa Allah godiya.
Allah na gode maka.
Ai babban abin alfaharin umma shine Ladungo ta iya zama da miji. Wani abin ai ba zan iya faɗa ba umma. Kuma duk wannan tireni, duk abin da kika koya mata wallahi ta ɗauka. Haba Ladungo. Wai zan iya yin komai akan Ladungo umma.
Na'am.
Duk abin da Ladungo ta ce tana so sai na tabbatar da cewa na kawo mata shi. Zan iya fito na fito da uban kowa dan dai in faranta mata. Godiya yake.
To, Ladungo, ga wannan. To, magungunan da dama na ce zan kawo miki, duk komai yana ciki. Duk da wanda kika gaya min a waya duk ya kawo suna nan.
To umma, ina wannan maganin da na taho da shi umma, yana ciki?
Komai yana cikin nan.
Saboda yana da kyau, ina jin daɗin shi.
Zan ƙarasa miki bayani a waya.
To shi
Kar ki damu.
Ai akwai wani da take dan barbaɗa min taimun hayaki ta zuba min a tuwo, ina jin daɗin shi. In ya ƙare da Allah a ƙaro mana.
To babu komai.
To na gode. Yawwa, a gaida mutan gida.
A ga ayaban gida.
Alhamdulillah.
Allah umma.
Allah sarki baiwar Allah, umma ki bata da kwaɗayi. Wallahi tallahi.
Wallahi Tabawa, na ji daɗin wannan labari da kika zo min da shi. Ai babu wani abu da yake farantawa uba rai musamman ka aurar da ‘yarka a ce ka je gidan ka same ta cikin kwanciyar hankali da lumana da mijinta.
Ai sai ka gani.
Mijin nan ya nuna mata soyayya amintacciya sai yadda ta yi da shi.
Ai Ladungo ko tana juya mulkinta a gidan nan.
Allah.
Wallahi mai gida.
Dama haka nake so in ji. Ni ma kaina zan leƙa gidan in ga irin wainar da ake toyawa.
Ai ko kai ban maka abin da Ladungo take yi wa mijinta ba. Kai. Ai Ladungo ta yi sa'an miji. Sai fa yadda ta yi da shi fa. Inda ka san raƙumi da akala. Ai ka je kuwa za ka gane wa idonka.
Na fata dai kin kai mata gishirin zaman aure ko?
Haba mai gida. Ai barewa ba ta yi gudu, yatta ta yi rarrafe ba.
Wannan gaskiya ne.
Ai yanda na maka haka ita ma na ɗora ta akan hanya. Ta yi wa mijinta.
Daidai.
Ai kuma gashi ta yi sa'a, mijin nata ma sabon ɗuri ne.
Daidai ne wannan.
Sai yadda ta yi da shi.
Kai kai kai. Abu ya yi kyau. Wannan abu ya yi kyau.
Ai sai ma ka gani.
Wai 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 wai.
Ka shigo mana gida gardi da kai ka tsaya a kaina kana kallo na kiri-kiri mata aure da ni.
Gaskiya ne, baki yi ƙarya ba, ni gardi ne. Don daga almajiranci nake. Ok, na samu labarin an aura mana mata, ko ke ce?
In ji ubanwa, ubanwa ya ce an aura muku mata. Ubanwa ya aure muku mata. Jairin banza jairin wofi. Ladingo, wannan ƙanina ne. Daga makarantar allo yake almajiranci.
Ladingo kike ko waye? Matan mu shiga min da wannan.
Ta shiga
To kanin miji.
Ina za ta shiga?
Akwai hakimai na a ciki.
Ina za ta Ina za ta shiga ta kai ina wannan garwan ina za ta kai?
Ta kai mana ɗaki mana.
Wallahi bari baba ya dawo. Can ɗakin kaji za mu mai da kai ƙowar gida.
Yaya, kana ji na? Babu wanda ya isa ya fitar da ni a cikin gidan nan.
Wallahi
kaga an fitar da ni daga cikin gidan nan to an fitar da ni tare da matata da Dogo.
Kai, kai, kai! Wallahi ka fita daga idona. Ka daina kira wannan ba muharramar ka ba.
Ƙarya kake yi. Ai a tun da aka ce an mana aure shi yasa ma na bar makaranta.
Wai kai uban waya muku aure, kai da wa aka maka aure?
Baba ne ya mana aure.
Kai a wace duniya aka ce maka ana aurawa maza biyu mace ɗaya? Munafikin banza.
Ai rayuwar nan sai
Bala Haladu. Babu abin da zan ce ma dai sai dai in daɗa miƙa godiya ta a gare ka. Shawarar da ka bani akan nawa Mudi aure, wallahi shawarar ta yi amfani ga shi ta yi rana.
Alhamdulillah.
Na ga amfaninta. Mudi ne zai fito da safe ya durƙusa ya gaishe ni?
Ye? To ai banda abinka Alhaji Sammani, ai ni ne ma zan maka godiya da ka karɓi shawara ta.
Haka.
Kuma ka yafe wa sirikinka dukkan basussukan da kake bin shi. To kaga wannan ba ƙaramin jihadi ba ne.
Amarya, mu shiga ciki domin in baki labarin irin gwagwarmayar da na yi a makarantar allo.
Kai, kai, ina za ka je? Ku shiga ina?
Za mu je in ba ta labari. Da, da. Ka sake ni ba na gaya
Isa ba. Yawwa. Baba, ka shiga tsakanina da wannan yaron. Wallahi zan yi kisan kai a gidan nan.
Za ka yi kisan kai wa za ka kashe kenan?
Wai daga dawowa yaron nan wai ya ce wai mata ta Ladingo wai tare aka aura mana ita?
Tare aka aura mana ita, matar mu ce.
Ka ji ko, ka ji ko?
Baba, tun da muke da shi an taɓa siya masa abu ba a siya mun ba, tare ake siya mana komai don haka matata ce.
Wai ba haka ba ma zai sai ka dawo daga almajiranci har ka fara irin wannan tsaye ta ku doka saba.
Ɗazu ɗazun nan na dawo baba, sake ni.
Amma dai gonarka daban tawa daban.
Ya dame ni.
Shi ne daga dawowa aka fara wannan fitinar haka.
Sake ni.
Sake shi. Lalle Mudi yanzu kai hankali. Har za ka iya kare mutuncin matarka?
Ladingo zan iya komai akan Ladingo.
Ka duba ɗan uwansu kenan ma fa yake kishi. To ina ga wani kuma?
Wallahi abin sai ya baka.
To Allah ya albarka ku je cikin gida zan zo in same ku mu san abin.
Wannan kar ya koma gidan.
Ba komai ku je zan zo in same ku.
Wallahi baba a nema to a nema.
Kai. Haka suke ai sai ka gaji ai. To shikenan bari
Allah dai shirya, na gode wa Allah.
Na gode.
Lalle.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ikon Allah. Me zan gani a gidan nan? Wace ce ta fito daga cikin ɗakin ɗana Mudi?
Matarsa ce ni, Ladingo.
Matarsa? Ikon Allah, yanzu har za a ma Mudi aure ba a sanar da ni ba? Sai dai in dawo cikin gida in ga mata. Ko neman shawara ta ba a yi ba, balle ma in faɗi ra'ayi na irin matar da zai aura.
Ayye. To in ban da ke a yanzu ma ai bai ɓaci ba. Kina da daidai shawarar da za ya kamata ki bayar. Ya zauda da ni ko kuma ya sake ni. Maki da tsohuwa kawai da ba za ki faɗi alkhairi ba sai dai tsiya.
Lallai za ta canja zani, sai kin san ni uwar Mudi ce a cikin gidan nan. Kuma na isa da ɗana Mudi.
Hey! A hayye. Ni ma za ki san ni ce Ladungo matar Mudi, ya bani kansa sai yanda na yi da shi. Mu zuba mu gani.
Za mu zuba.
Eh, wallahi baba, maganar inna fa yana kan hanya. Bai kamata a ce an yi auren Mudi ba tare da an yi shawara da inna ba kuma tana raye. Ko ni ɗin nan ma bai kamata a ce an yi auren Mudi ba a yi shawara da ni ba, balle inna da ta haife shi. A duba wannan magana ba. Kuma baba da kake wannan maganar, ita fa inna tana da 'yanci ta zaɓa wa Mudi matan da zai kamata ya aura. Saboda ita ce uwa, ko a Kur'anin nan ma uwa su uku aka kira.
Ka ganka, ka ganka, ka ga ka fita daga hanci na. Kai yaro ne baka san komai a maganar aure ba. Sai yanzu na san cewa na cika cikakken mutum da Allah ya azurta ni da mata jaruma kyakkyawa irin Baby Ladingo, lovely na kenan. Dan haka ina mai faɗa maka, wallahi ka fita daga hanyata. In ba haka ba sai in baje ka a gar. Baba, ina ƙara godiya da mubaya'a. Allah ya saka da alkhairi. Ai da kake maganan inna, ita uwa takan renon yaro ne in yana ƙarami zuwa wani mataki kan a aurar da shi. In an aurar da shi ya fara cin gashin kanshi, reno kuma ya koma wajen mata. Ladingo tana matuƙar kula da ni. Kaga ta rabin raina kuma hasken rayuwata. Kai yaro ne, ba zan yi da kai ba. Baba, ina ƙara mubaya'a da godiya, Allah ya saka da alkhairi irin wannan abin alkhairi da aka muku. Eh, Allah ya bar zumunci.
A yaya, abin da nake so in gaya maka, in za ka rinka yin magana da inna, ka rinka tausasa harce, kar ka rinka magana a tsaitsaye. In ba haka ba wallahi in raina ya ɓaci.
Shikenan. Sai ka sa hannu ka buge ni.
A an kusa? To, an kusa.
Kai Mudi, a gaba na kake irin wa'innan maganganun, mai gida kana jin shi ba za ka kwaɓe shi ba?
Mudi, dama innan kan nan so take ta raba ni da kai. Tun dawowanta take ta nuna min kai ɗanta ne, ni kuma na ce mata kai mijina ne, ko ba haka ba ne?
Ai Ladingo, ina mai tabbatar miki, ni da ke mutu karaba takalmin kaza. Ai da na zo ne wa kaina sallalatsiya ne wa kaina tawaye na ƙi aurenki, da na yi babbar asara a rayuwata.
A Rama, abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, laifi dai an riga an miki laifi.
Shikenan.
Amma shi Mudi nan gaba kaɗan da kansa zai fahimta yaya auren yake.
Ai baba, ka sha kurumin ka, tun yanzu na fahimta aure ni'ima ce. Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakanina da mai ɗaki na Ladingo.
Oh, yau na ga zamani a cikin gidan nan.
Ai ina abin da ya kamata ki wa Ladingo godiya. Wallahi tana kula da ɗanki yadda ya kamata. Allah. To kin gani, kin gani ko ina lab iya lab. To baba, ni zan koma. Yawwa.
Wallahi baba, gara a raba gado a gidan nan a bawa kowa shashin shi.
Tun ba mutu ba kenan kake magana
To baba, irin wannan abun ba gashi kar a kan gidanka ake irin wannan abun fa, ni wannan abun ya ishe ni wallahi.
Malalan.
Wala dan talanawa.
Abin da kai sai dai kawai Allah ya saka ma.
Allah sarki.
Ka cire ni a cikin kunci, ka kuma sanya ni a cikin ni'ima.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Kar ka damu malam ɗan tala. Adi wa kai ne, ni ma wata rana za ka iya mun rana. Wato abin da ya kawo ni.
Malam.
Na'am. To kaga masu iko da ni a gidan suna kira. Sai dai wani lokaci.
Amin wa alaikum assalam.
Ina fata nan ne dai gidan su Ladungo.
Eh, baki batan kai ba. Nan ne gidan su Ladungo kuma ni ce uwarta. Me ke tafa da ke?
Ni ce uwar Mudi, mijin yarki Ladungo. Bana na aka yi auren. Amma na dawo na tadda ita a cikin gidan, ɗaya na cutar da ɗaya.
Idan na fahimce ki, kina so ki ce Ladungo tana cutar da ɗanki Mudi kenan?
Ƙwarai tana cutar min da ɗa. Na dawo na samu tana cutar min da ɗa. Me kika ba yarki ta mallake min ɗana? Ni na tsuguna na haifi Mudi, amma baya ganin daraja na kamar yadda yake ganin darajar Ladungo. Kin ba ta wani abu ne ta mallake min ɗa.
Ai mallakan miji a gurin mata wajibi ne. Don kar wata a waje ta je ta mallake mata miji. Yau idan aka bari ke uwar miji kika mallake ɗanki, ai ƴar mu sai ta zama baiwa a gurin mijinta. To menene amfanin shi?
Oh, haka kika ce? To ki jira abin da zai biyo baya. Ki tanada ma ƴarki ɗakin da ta yi gwaurantaka. Aikin banza, aikin wofi.
Ayi dai magana.
Kai, subhanallah. Kai, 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 kai. Daga ina kake? Wani aika aika ka shiga kamun a ciki?
Wani aika ruwa na shiga na zuba a ciki fa.
Ruwa, ka zuba ruwa. Uban wace ka shiga ɗaki na ba haramar ka ce?
Gidanmu ne nan.
A gidanku ka da wa? Wallahi sai na baje ka.
A ban gane. A kar ka mun haka fa. Kar ka mun haka fa. Ka duba ba.
Ya subhanallahi, me nake gani ne gida? Ka kashe dan uwanka, inna lillahi.
To uban waye ce ke? Daga ina kike?
Ruwa taimako mu fa ruwa ya zuba mana a randa, kana gani ka fita babu ruwa.
To shi ya kashe kanshi. Camin yayi ya shiga wai ya zuba ruwa. To sannu dan uwa, sannu dan uwa. Zuba kawo ruwa, kawo ruwa. La ilaha illallah.
Kar ka yi kisa fa, inna, kar ka yi kisa fa, kar a ci ka yi kisa fa. Inna.
Na faɗa maka ka daina shiga layin Ladingo. Sannu sannu. Ai sai abun sai ka mun bayani. Da na kashe ka na illata ka. Haba, sannu ko dan uwa.
Sannu ƙaramin kanin miji.
Kin ga fa abin da bana so kenan. Akan wannan ƙaramin mijin zan kashe wannan. Zan kashe shi sai in ƙara baje shi ya sake komawa kar. To, na'am dan uwa na, dan uwa, sannu dan uwa.
Matar mu.
Kai matar ku. Kai
Wayyo!
Dan uwa, dan uwa. Allah baba.
Ina za ka je kuma?
A'a. Kaga ikon Allah yanzu ba na kulle zan fita. Ya gajiya?
Lafiya kalau malam.
Ya na garan ka kama ɓace.
Malam Haladu.
Na'am.
Idan akwai abin da nake nadama shine irin shawarar da ka bani da na Mudi aure. Auren da na Mudi yanzu gaba ɗaya abubuwa ya zama wani iri. Baya jin magana komai in ba maganar matarsa ba. Duk abin da ya faru a gidan nan matar shi in ta yi shine daidai. Amma an wani yayi abu ba daidai ba ne.
Kai. To, ka san yaran zamani, amma kar ka damu. Na samu labarin cewa matarka ta je gidan iyayen Ladingo, kuma Ladingon ta samu labarin ta je din.
To ai ni ma ba abin da ban sani ba. An mai mun da yaro kawai sai yadda aka yi da shi. Yaro ya zama kamar raƙumi, duk inda aka ja ya can zai bi. Don haka yanzu shawara nake nema, ya zan yi in dawo da hankalin Mudi ya samu nutsuwa.
To kar ka damu da wannan ne Alhaji, wannan ne dai kawai ko?
Shine.
To kar ka damu. Zan yi tunanin ya za a yi kuma in Allah zan fito da mafita mai kyau. Zan same ka a gida.
Shikenan malam.
Insha Allah ba damuwa. Sauka lafiya. Amma haka ya zama kuma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum. Baba, ina zuwa baba.
Mudi mudi. Yawwa.
La ilaha illallah. Haba baba, tun da gari ya waye naga gida ya ɗau haske, ashe manyan baki za mu. Bismillah baba, bismillah. Yau ina zuwa. Baba san da zuwa. Bismillah, san da zuwa.
Kai kai kai.
San da zuwa, san da zuwa.
Kai Mudi.
Ina wuni baban daɗi? Ya gajiya?
Ya gajiya.
An zo lafiya? Ya su umma?
Ya Ladungo.
Ai baba, Allah wa Ladungo albarka. Kai a tarihi wannan yarinya dai a wannan zamani a samu ya kamar wannan ne biyayyar aure. Wacce ta san yadda za ta sarrafa mijinta. An gama. Ai kamar yadda muka ji a makaranta baba, an ce aljannar mace tana ƙarƙashin kafarta. To ni dai Ladungo baba na ɗaga mata ta faɗa aljanna tsundum.
Ashe dai labarin da ake gaya mun da gaske ne, akwai soyayya mai tsanani tsakaninka da ita.
Ai ba a magana baba, ba a magana. Ba dan ba inda Ladungo yadda take haka uwarta take baba kai ba. Kai Allah da ya saka da alkhairi.
Amin amin. Amin amin.
To baba bari in baka in cika ka da surutu. Dan in dai labarin Ladungo ne ko kwana za mu yi ba zai kare ba. Bari in ɗauko kwano a zuba maka abinci ka ɗan taɓa. Sanda zuwa, sanda zuwa.
Kai. Ai wato Mudi. Yanzu ne na tabbatar da cewa lallai akwai soyayya tsakaninku kuma za ka riƙe Ladungo da kyau.
Ai faɗa ma ɓannan baki baba. Wai ni ne Ladungo?
na faɗa Kada ka ji da wai ka riƙe ka buɗe kunnuwanka ka ji ni da kyau. Duk wanda ya ce zai shiga tsakaninka da Ladungo.
Eh baba.
Ko a gidan nan ne. Wallahi sai inda ƙarfi na tsaya.
Alhamdulillah.
Ashe kai ya raga mana mu iyayensa. A ci mutuncin mu kenan, ashe kai mutumin banza ne, mutumin wofi.
Haba baba, fi sabilillahi duk wani farin ciki na a gidan nan ba ƙaunarsa kake ba. Wannan bawan Allah yanzu ya gama mun nasiha, duk wani farin ciki na zai tsaya ya jajirce ya tabbatar da cewa ba wanda ya shiga tsakanina da Ladungo. Amma baba yanzu ka zo kake ta wannan. Haba baba, me yasa kake ta ƙoƙarin zubarwa kanka mutunci ne baba?
Mutumin banza ne na faɗa, mutumin banza ne shi.
To wallahi ba dai shi ba, wallahi wallahi ba dai shi. Wannan mutumin arziki ne, gashi da furfura baba. Haba.
Mudi sai dewa, ubanka ne mutumin banza.
A to ni oho. Ni dai na sani kawai abin da na sani siriki na ba mutumin banza bane.
To.
Mudi.
Baba.
Ni zan tafi.
To ba da
amma abin da na sani shine na shigo na shaida cewa ka riƙe ƴata riƙo na amana da kyau.
Alhamdulillah.
Allah ya ma albarka.
Alhamdulillah.
Allah ya ma albarka. Kuma duk wanda zai shiga tsakaninka da matarka a waje ko a gidan nan kar ka raga mai. Ke kuma huɗubar da nan namiji ki bi mijinki sahu da kafa, ki mai biyayya iya biyayya.
Wallahi tana ƙoƙari tana yi baba. To ba bari dan taka maka. A huta lafiya.
Allah wadaran naka ya lallace.
Ba a isa dai a mun komai ba, ballantana. A mun daidai. A dawo a gama tsiba da bala'i a gidan nan.
Mudi! Mudi!
Na'am ina.
A yau buga mutumin dan wake na maka.
Dan wake shi kan Allah sarki innata baiwar Allah. Shi yasa na ji duk gidan ya bule da kanshi. Dan wake Allah sarki inna.
Au karɓa za ka yi? Na ce karɓan ɗan waken za ka yi?
To ka karɓa, in ka fasa karɓa, ka manta da dokar da na kafa maka a cikin gidan nan. Ba wani abincin da zaka ƙara ci idan ba nawa ba.
Eh, haka ne.
To ka karɓa ka gani.
To ki yi haƙuri.
Dan Allah ka karɓa da
A'a, wallahi ba zan karɓa, wallahi ba zan.
Ka fasa.
Ba zan karɓa ba wallahi, ki yi haƙuri.
Baba?
Amma alaikum salam.
Sannu baba. Baba, na ga kaman kana cikin damuwa. To baba, ga shawara. Gaskiya baba, ya kamata ka kori Mudi a cikin gidan nan in har kana so hankalinka ya kwanta. Wallahi in ba haka ba hawan jini zai kama ka kaje ka mutu a banza. Gara ko haya ne ka kama masa.
Gaskiya ne abin da ka faɗa, Valiance. Matuƙar Mudi na nan tare da ni, to baƙin ciki da tashi hankali ba zan rabu da shi ba. Gwanda ne ya yi nesa da ni. In ya yi nesa da ni, to a lokacin ne zai san zafin nema da zafin ci da matarsa.
Eh baba, wannan haka yake. Dan ba zai yiwu a ce ka ci da shi, ka ci da matarsa, kuma sannan babu wani magana mai daɗi. Yare ya je can, in yana gefe kai hankalinka zai fi kwantawa.
Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Ka fi yayanka hankali. Da a ce kai ne ɗana na fara ma, na san ba zan samu wannan matsalolin ba, amma haka Allah ya so.
Alhaji Sammani, na fanci gobarar ta taso daga kogin gidanka har yanzu ta kasa mutuwa. Kashe ta sai dai Allah. Wai ya kuke ciki da Mudi ne?
To, ni da yanzu na yanke shawara zan kori Mudi daga gidana. Dan na lura idan dai Mudi ina kusa da ni, ba zan taɓa rabuwa da baƙin cikinsa ba. Zan iya mutuwa da baƙin cikin Mudi.
To banda abin ka Alhaji Sammani, kai ka haife shi ba, idan ka kore shi ina zai je? Baka jin kalmar Hausa da suke cewa hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke ka yadda shi. Ina ganin Mudi fa yaro ne har yanzu. Anya lamarinsa ko ba a sa mishi hannu ba?
Yaron da ya fi ƙaunar matarsa da iyayen matarsa fiye da mu iyayensa? Zan kori Mudi ya tafi can uwa duniya ya gwagwarmayar duniya ya san yaya rayuwa take.
To nan kan ina tare da kai. Dama kai ka sangarta shi ka shagwaba shi, idan ka fashe tafi uwa duniya ko za ta koya masa hankali, zai da hayyacinsa. Dan an ce duniya makaranta.
Ƙwarai da gaske.
Ai malam ɗan tala, ka yi min daidai. Domin Hausa sun ce karen bana shi ke maganin zoman bana. Alhaji Sammani ya zo mini cikin tashin hankali, har hawa yake zubarwa. Domin Mudi ba jin maganar kowa sai maganar matarsa. Abinda ta ce an gama, ba wanda ya sai canja.
Wala Haladu.
Ina jin ka.
Ai kaɗan ya fara gani. Kai ka san ba irin cin mutuncin da Alhaji Sammani bai mun ba.
Haka ne.
Akan yana bi na bashin kuɗin ruwa. Har ta kai sallar Juma'a wannan bana zuwa, saboda in na je ina gudun kar na haɗu da shi.
Haka ne.
To yau ga Alhaji Sammani a hannuna, sai yadda ne da shi.
Wallahi sai da kai da shi. Hankali za ta yi.
Malam. Ka shigo, ina son yi magana da kai. Ko ka manta a gaban munafukai kake magana yanzu?
Na manta, ashe ina gaban Zulo Jahani ne.
Oh duniya, ku duba mutumin da na taimake shi a rayuwa, na cire shi a cikin damuwa, yau kuma ni ne Zulo Jahani, ni ne abin zagi. Ako mai duniya kenan.
Baba, lafiya? Wani abin ne ya sake faruwa? Kuka zo mun ƙofar ɗaki kuka charko charko da ku?
Ba abin da ya faru. Muna jiran ka ne, ka san yanzu kai ka zama sarki ɗan lele.
Ba baba.
Eh. To abin da ya kawo mu ma ƙofar ɗakin da muka tsaya, mun yi shawara ne ni da mahaifiyarka. Tunda mun ga wannan shi'umar matar taka ba ta nan. Ka zaɓe ta ko mu ko ita. Sai ka zaɓi ɗaya.
To, amma wato na daɗe ina nuna muku baba. Ita fa hurumin mata daban, hurumin kuma iyaye daban. Na daɗe ina nuna muku wannan al'amari. Babban burina shine kowa ya tsaya a matsayarsa. Kar ku matsa akan wannan al'amari baba. Kawai ni dai abin da na sani ban so ku matsa a kawo wannan matsayin ba baba. Hurumin ku daban na matata daban. Babban abin da na sani shine ni dai ba zan iya rabuwa da Ladingo ba.
Ka zaɓe ta kenan.
A'a, ban ce na zaɓe ta ba, amma dai ba zan iya rabuwa da ita ba. Sai a yi haƙuri baba, kowa ya tsaya a mazaunarsa.
Mudi da nake cewa zan mar aure ina bai isa ba, yau Mudi har shi yake da wannan tunanin da zai cewa ya zaɓi mace a kan shi kenan Mudi.
Dama can rashin sani ne wallahi baba, kuma ina godiya da wannan abin arziki da kamun ka haɗa ni da 'yar arziki 'yar mutunci. Allah ya saka maka da alkhairi.
Na haɗa ka da 'yar masifa dai.
A dai yi haƙuri baba.
Allah ya sauke.
Ladingo, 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 uwar zuma ce. Ba za ka gane ba baba.